ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باكا ‘yan uwa ne mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa da ku a yau ranar Alhamis, 2 ga watan a Zulqada, daren Juma'a kenan, 3 ga watan Zulqada, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na 1443, 2 ga 6 shekara 2022 daidai. Wannan shine darasinmu na 27 a wannan sura, Suratul Qasas. A darasinmu na wancan satin, cikin yadda da amincewan Allah Tabaraka wa ta'ala, mun samu takaitacciyar tattaunawa akan aya ta 18. Yau kenan za mu ɗauki aya ta 19 in Allah ya yarda, a wannan majalisi na mai albarka, Masjid Salman al-Farisi da ke nan GRA garin Bauchi. Allah ya taimake mu, Allah ya wuce mana gaba, Allah ya sa mu ƙarshe mai kyau. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa ya ƙara wa rayuwar mu albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawar da duk wata karama ko babban tangarda a cikin rayuwar mu nan duniya ko lahira. Algaba ta malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس؟
Haka ne.
إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Jazakumullahu khairan. A darasin mu na baya, idan yan uwa ba su manta ba, Annabi Musa alaihi salatu wasalam bayan ya shigo cikin gari a lokacin da ko ina a cikin garin shiru ne, yana taka tsantsan saboda kar abin da ya faru wasu 'yan kwanaki na ya naushi wani ya mutu a ce labari ya yaɗu har ana neman sa. Saboda haka yana taka tsantsan, yana bi a hankali. Duk da haka sai kicibis da mutumin da wajen taimaka masa ɗin nan har wani ya mutu. Yau ma yana kwalala yana, "Musa, ka zo ka taimake ni." Annabi Musa da ya zo ya masa kashedi, ya ce, "Ka gankan nan, kai mutum ne wanda yake mujirimi, kai baka jin magana." Amma duk da haka yayi ne ya taimaka masa. Allah ce falamma an arada, yayin da Annabi Musa ya yi nufin an yabutisha, ya kai damƙa, billazi huwa aduwwul lahuma, ga wanda yake abokin gabansu ne, yayi niyan zai damƙi wancan ɗin. Ƙala, sai shi wannan wanda yake ɗan uwan Annabi Musa ɗin ne, sai ga kamar shi aka yi farmaki saboda an fara ja masa kunne. Ya ce, "Ya Musa, ya kai Musa, a turidu an taqtulani, yanzu ni ma kana son ka kashe ni ne, kama qatalta nafsan bil ams, kamar yana kashe wani ajiya?" Wannan abokin adawar nasu bai ma san an yi kisan ba a jiya. To yanzu gashi wannan da za a taimaka din yana faman fallasawa da ba da bayanin, yanzu kana son ka kashe ni kamar yadda ka kashe wani ajiya? In turidu illa an takuna jabbaran fil ard, babu abin da kake nufi ya kai Musa face ka kasance jabberi a bayan ƙasa, gagarar wanda ka fi ƙarfin kowa.
Kai magana ɗaya sai kai kisa kawai. Yanzu jiya ka kashe wani, yau kawai ka taimake ni, ni ma ka fara ja mun kunne, zaka mun damkan da zan mutu. Wa ma turidu an takuna minal muslimin, da kace kai gyara kake son kai, wannan ba haka ba ne, baka nufin ka zama daga cikin masu gyara. A wannan ayar akwai abubuwan tattaunawa a ciki, iyaka kawai na zaɓi wasu abubuwa ne wanda lokaci ba zai abin nan, wanda zai ishe mu a cikin lokacinmu kuma ba zan tsawaita mana ba sosai. Wato duk yanda ranka ya ɓaci da wani, in ka ga halin taimaka masa, kar ka jakar da baya, ka taimaka masa. Da dukkan ɓangarorin da za ka taimaka masa, ka taimaka masa. Kuma dan wani ya yi laifi a jiya, ba lalle ba ne a yau ya zama shine mai laifi. Yana iya zama da gaske lalle jiya shine mai laifin, amma ba mamaki yau ba shi ba ne mai laifin. Ba mamaki a jiya ɗin da gaske an zalunce shi ne, kuma yau ma ana nufin zaluntansa ne. Ƙa'idan nan dole al'umman musulmi su tafi a kansa, na hadisin da Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya zo da shi, hadisin al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisin 2444, da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa: "Unsur akhaka zaliman aw mazluman." Ba irin ka'idar da jahiliya ta tafi a kansa ba, na kasan dan uwanka mai laifi ne, amma tun da dai dan uwanka ne, kawai za a shiga ciki a yi rigima ka kare dan uwanka. Musulunci bai zo da wannan ba. Ko dan yankinka mai laifi ne, imma saboda shi Bahaushe ne, ko saboda shi Inyamuri ne, kai ma Inyamuri ne, ko saboda shi Bayarabe ne, kai ma Bayarabe ne, ko saboda shi Bahaushe ne, kai ma Bahaushe ne, ko saboda shi dan Katagum ne, kai ma dan Katagum ne, ko saboda shi dan Bauchi ne, kai ma dan Bauchi ne. Saboda haka at all cost sai na kare shi kawai tun da dai yankin mu ɗaya ne. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa: "Laysa minna man da'a ila asabiyya, wa laysa minna man qatala ala asabiyya, wa laysa minna man mata ala asabiyya." Baya daga cikin mu wanda ya tashi ya kwalala, ya hau platform, ya shiga gidan rediyo, ya tura ainihin maganganu a social media, amma yana kare bangaranci ne kawai. Baya cikin mu, baya cikin mu, baya cikin mu, baya cikin mu. Mu abin da muke nema shine wanda ya zama nagartacce, that's all. A ko ina yake, in dai nagartansa ta tabbata, magana ta gari. Saboda haka ba ma daga cikin masu tunanin cewa namu yayi laifi wai kar a hukunta shi, ba ma cikin wannan. Duk wanda yayi laifi, ko dan gidanmu ne, a hukunta shi kawai, that's all. Ko ɗana yayi laifi, a hukunta shi kawai. Dan me zai laifin? Dan me zai laifin? Wasu na damuwa da cewa wani lokaci akan in mutum ya ƙi bayan gwamnan, bayan goyon bayan jam'iyyar da take ci, za a tura masa EFCC, za a tura masa kaza da kaza da kaza. Me yasa yayi laifin da har za a tura masa? Ko mun gane? Akwai wayanda ba su goyi baya ba, amma ba saboda ba su da kashi a ɗuwayewansu, an tura musu? Ba tura musu ba. Dan me za ka yi laifi? Saboda me? Baya daga cikinmu wanda ya faɗa saboda kabilanci. Baya daga cikinmu. Candidate ɗinku ya fi namu, to dole ne mu musallama mu goya wa candidate ɗinku baya. Baya daga cikinmu duk mutumin da ya je aka kashe shi saboda kare kabilanci, Annabi ce baya cikinmu, in ji manzan Allah sallallahu alaihi. Wani sectionalism, ba ruwan manzan Allah da wannan. Tribalism, ba ruwan manzan Allah da wannan, sallallahu ta'ala. Ba ruwan manzan Allah da wannan. Ba ruwan manzan Allah, ba ruwan Allah. Yace: "Da uha fa innaha mumtina." Ku rabu da wannan ɗabi'ar, tana da ban kyama. To saboda haka, to yanzu ga Annabi Musa zai taimaka wancan mutumin.
Sai malamai suka ce ga abin da ya bayyana wa Annabi Musa har yanzu a yau din shi ake nufin za a zalunta. Wannan ya sanya ya tashi zai sake taimaka masa. A jahiliya ne kawai ake magana suke da wannan yaren, amma da wata ma'ana daban. Unsur akhaka zaliman aw mazluman, da sun faɗe shi a jahiliya. Taimaka wa ɗan uwanka azzalimi ne shi ko kuma shine wanda ake zalunta, ka taimaka masa. Kawai in ka zo ka samu ana rigima da ɗan uwanka, ɗan garinku ko ɗan yankinku ko ɗan gidanku ko ɗan anguwanku ko kuma ɗan danginku ko ɗan ɗakinku da ɗan wani ɗaki, ka zo ka samu kawai ana rigima da shi, ba ka tambaya me ya faru, a'a, ka faɗa cikin rigiman ku lallasa wancan. In an kammala sai kuma ka zo ka same shi, kai me ya faru? Wannan jahiliya ce take da wannan ka'ida. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zo ce unsur akaka zaliman aw mazluman, sai suka samu damuwa saboda akwai wannan maganar a cikin jahiliya. To kuma ga annabi da ya zo da adalci, ya zo ya saki nana ta wannan magana. Sai suka ce ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, mun san yadda za mu taimake shi idan an zalunce shi, mu kwato masa hakkinsa. To fa kaifa anturuhu wa huwa zalimun, ta ya zan taimake shi bayan shine azzalimi? Yace tamna'uhu min adh-dhulmi, ka kame hannunsa daga zaluncin. Fadhalika nasruhu iyya, fadhalika nasruka iyyahu, wannan shine taimaka masa, wannan shine taimaka masa. Zaka sha mamaki idan ka bayyana gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, wani ya hana ka zalunci a nan gurin, kana jin haushinsa, dan me yasa gagara basa ta sauka, ga ganima ta sauka, amma yayi ma bulokin hanyan, kana jin haushinsa. An shekara 10 ko 20 bayan wannan, amma kullum aka ambaci abokin gabanka na farko shi kake fara ambata. To in an je gaban Allah an tashin alkiyama, kaga wannan aikin da ya ma na kare ka daga zaluncin shine abin da ya tsallakar da kai a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, ya hana mala'iku su maka kamun kajin kuku an tashin alkiyama, ka tsallaka da kyar, ka sha da kyar. Bayan an tsallake sirari ana gyaɗin aljanna, zaka rungume shi kana kukan daɗi, kana cewa wallahi ashe kai mutumin kirki. Tun mutumin da zai iya tsayawa ya hana ka ba daidai ba, ya tsaya sosai ya ce sai ka bari, wallahi ka ƙara gode wa Allah da ka samu aboki irin wannan. Allah. Haka kuma idan mutum aka zalunce shi, lallai a tsaya a kwato masa hakkinsa, lallai a tsaya a kwato masa hakkinsa. Hukuma ta tsaya ta kwato masa hakkinsa, al'umma su tsaya su yi cincirindo su ga an kwato wa mutumin nan hakkinsa, an ba shi hakkinsa. Wannan wajibi ne, wannan tilas ne, tilas ne. Maganar da Sayyidina Abubakar Siddiq Allah ya kara masa da ya fara yi kenan da ya shugabanci, ya ce mai ƙarfi a zamani na shine mai rauni, sai na kwato hakkin wanda aka zalunta na bayar. Mai rauni a zamani na shine mai ƙarfi, sai na kwato hakkinsa na bayar. Amma in aka waye gari, al'umma ta waye gari kawai na ƙasa sun zama su ne tumakai da awakai, na sama su ne kuraye ba su cinye wa'annan tumakan. Kar ka taɓa tsammanin Allah zai bar al'umma su zauna haka. Kar ka taɓa tsammani. Lokacin da Muhammad Hassan Allah ya ƙara masa imani sai ƙarshe mai kyau, yake wasu kalmomi masu albarka, ya ce amfanin mai kiwo shine ya kare dabbobi kar su yi ɓanna, ya kare lafiyar dabbobin kar kerkeci da kuraye da zakoki su haura wa dabbobin. Amfanin shugaba kenan, kar ya bari su yi ɓanna, sannan bayan wannan kuma kar ya bari a musu ɓanna. Ya ce tar da shugabannin da suka zama su ne kuraye da suke cinye talakawansu, tar da wa'annan shugabanni. To saboda haka a ko'ina aka samu hankali, aka samu wanda ya zalunci, to kwato hana shi zaluncin ake yi, ko da ƙarfin tuwo a hana shi zaluncin. Saboda haka duk da haka, duk da abin da ya faru a jiya na yanon shi wani ya mutu, Duk da haka Annabi Musa na niyan zai taimaki wannan, saboda ba mamaki abin da ya bayyana masa na cewa yau din ma shine mai gaskiya. Falamma an arada an yabtashi billadhi huwa aduwwun lahum, yayin da yayi niyan zai kai damka ga wancan abokin adawar nasu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk ko da ƙarfi ana raba fada, ana raba rigima, ana kuma jan kunnen shi wanda yayi ba daidai ba, ana kuma neman a yi sulhu, a sulhunta tsakani. Ɗaya in yaƙi akan taru a lallasa shi, a yi masa ma'ayi maganinsa. Allah ta'ala cikin suratul Hujurati ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله.
Haka ne.
فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين.
Abinda Allah ta'ala ce kenan, wa in ta'ifatani minal mu'minina, in an samu yanki biyu na mu'minai, inji Allah, iqtatalu, suna fada da juna, inji Allah, suna rigima da juna, suna tashin tashina da juna, sun tada jijiyan wuya. Allah ta'ala ce to ku waɗanda ba kwa cikin rigimar, fa aslihu bainahuma, ku yi sulhunta tsakanin su, inji Allah. Yanzu Annabi Musa za samu ga guda biyu suna rigima, shi da baya cikin rigimar zai sulhunta tsakanin su ta hanyar da ta dace. To wani lokaci sulhu sai an bi da ƙarfi, wani lokaci kuma sulhu da baki ake bi. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, in ɗaya daga cikin su ta yi zalunci akan ɗayan, bayan an yi sulhu ɗayan ta ce bata yadda ba, wani ya ce shi bai yadda ba, to Allah ta'ala ce faqatilul lati tabgi, ku taru ku yaƙi wacce ta yi zalunci, in ji Allah. Ku nuna mata dukkan hanyar yanke zumunci da yanke tattalin arziki, a yanke ta ko'ina baki ɗaya, hatta tafi a ila amrillahi, har sai ta dawo zuwa ga umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. A gwada mata ba zai yiwu ba har sai ta gwammace, in ji Allah, hatta tafi a ila amrillah. Fa in fa'at, in ta dawo ta gyara, to fa aslihu bainahuma bil adli, ku yi sulhu tsakaninsu da adalci, wa aqsitu, ku kai matuƙa wajen adalci, saboda inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Allah yana son masu adalci. Wannan adalcin ana buƙata akan koda kan abokin gabanka ne ya matsala ta faru tsakanin abokin adawanka da ainihin wanda yake na kusa da kai, hatta tsakaninka da kafirai, hatta tsakaninka da Ahlul kitabi da kowane ne, ana bukatan ai adalci. Ana bukatan ai adalci. A cikin Qur'ani Allah ta'ala cewa la yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid dini.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم.
Haka ne.
إن الله يحب المقسطين.
Sai ya ce
إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Allahu akbar. Allah ya ƙara maka albarka malam. Allah ya ta'ala ya ce wato kaga hatta tsakanin wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba ana buƙatan kyautatawa, ana buƙatan adalci. Kaga wannan dan uwan Annabi Musa ne, wancan ko ba dan uwansa ba ne, amma duk da haka ya shiga cikin maganar riris saboda ka'idan adalci. Ya gano wancan ɗin shi zai zalunci wannan ɗin. Mun gane maganar? Dan abin da malamai suka ce ƙarinar za ta tabbatar maka da wannan jan kunne da yawa wannan ɗan uwan nasa, jan kunne da ya masa, to babu dama kuma ya ja masa kunne in ya zan yana tabbatar cewa a wannan maganan ma shine algani, shine algawi, Shine azzalimi, in ya gane wannan kuma ya taimaka masa ba zai yiwu ba. Babu dama annabin Allah ya haka. Kenan bayan ya ja masa kunne sai kuma ya gano a cikin tattaunawan lalle ɗayan nan shi ke son ya zalunce shi. To amma duk da haka sai shi wancan ya ga kamar shi ake son a kama, shi ake son a yi hukunci. Wayannan ayoyi guda biyu da malam ya karanta mana a cikin suratul Mumtahina sun sauka ne kamar yadda malam Ibn Kasir rahmatullahi alaihi zo shi a cikin littafinsa mai albarka Tafsirul Qur'anil Karim, Tafsirul Qur'anil Azim, haka ne yake cewa abin da ya tabbata akwai na Asma'u, Allah ya kara mata yadda, matan Az-Zubair, sayyidina Az-Zubair bin Awwam, Allah ya kara masa yadda. Babarta lokacin bata musulunta ba, tana Makka, tana ba musulma bace, kafira ce. Su wayannan sun yi hijira zuwa Madina, Az-Zubair bin Al-Awwam da matarsa Nana Asma'u radiyallahu anhuma. Nana Asma'u matar sayyidina Abubakar Siddiq ne. To sai ya zama da ita wancan baban Nana Asma'u ta kawo ziyara wa Nana Asma'u a cikin garin Madina. Bayan ta kawo mata ziyara, ta zo ta nemi shigowa zuwa gare ta, ta ce aki dakata. Sai ta je ta tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga babata ta zo ta kawo min ziyara daga Makka kilomita 400 da yafi a yanzu, a daɗin kuma Allah kaɗai san iyaka tafiyar da aka yi. Ta kawo min ziyara, amma fa mushrika ce, bata musulunta ba. Sai zan iya karɓanta in yi mu'amala da ita? Kafin annabi ya ce wani abu, sai Allah ya saukar da wannan ayar. La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din. Allah bai hana ku ba in dai ba su yaƙe ku saboda addini ba, ba komai in ji Allah. Ko da akwai rigima tsakaninka da wani wanda ba musulmi ba, in dai personal rigima ce ba dan addini ba, ka ci bashin sa ne ko ya ci bashin ka, wannan rigimar ce ta faru tsakaninku, Allah ta'ala ce babu laifi ka taimaka masa in ya kama ka taimaka masa. Amma duk wanda ka fahimci inna ma yanhakumullahu anil ladina qataluukum fid dini, duk wanda ka gane yana faɗa da ku ne saboda addini, gina rigima da ku ne saboda addini, duk inda za a tatile addinin musulunci nan yake shiga, yana iya ba da kuɗi a gurare daban-daban domin a ci mutuncin addini. Kana ganin irin rubuce-rubucensa watakila a Facebook ko a WhatsApp ko a Google ko a Twitter ko a YouTube yana cin mutuncin addini. To wannan kan ba maganar dangantaka tsakaninka da shi, ba maganar taimako tsakaninka da shi. Duk wanda ya jingina ma da shi, shi ma ba za ka taimake shi ba a wannan tsarin. Saboda haka ko a harkar siyasa ne, mu muna taimakawa jama'an da ba su yaƙe mu saboda addinin mu ba. Amma duk wanda ya yaƙe mu saboda addinin mu, ba za mu iya taimaka masa ba. Ba za mu iya ba. Addinin na namu ya fi komi. Muna rayuwa ne kawai don mu yi addinin. Duk abin da muke a duniya, na abin da za a ci, na abin da za a gina a zauna a ciki, na motar da za a shiga ciki, duk muna neman wannan ne domin mu samu daman yin addinin. Idan babu addinin ba amfanin rayuwarmu. Saboda haka ya ce la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini, wanda ba su yaƙe ku saboda addini ba, Allah ta'ala ya ce bai hana ku mu'amala da su ba. Walam yukhrijukum min diyarikum, ba su taimaka aka fidda ku daga cikin gidajenku ba, ba su fidda ku daga cikin gidajenku ba. Ya salam. Sai in ba su yaƙe ku ba saboda addinin ku, sai in ba su fidda ku daga cikin gidajenku ba, in ji Allah. Allah ce to ba laifi an tabarruhum, ku kyautata musu, wa tuqsitu ilaihim, ku musu adalci. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah na son masu adalci, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah na son masu adalci. Inna ma yanhakumullahu, Allah ya ce yanke, dan inna ma li tahsir kenan. Inna ma yanke yanhakumullahu, Allah na hana ku ne anil ladina qataluukum fid din, duk waɗanda suka yaƙe ku dan addini, Allah ce kar ku yadda ku taimaka musu, inji Allah. Inna ma yanhakumullahu anil ladina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum, kuma suka fidda ku daga cikin gidajen ku, inji Allah, suka mai da ku refugees, suka mai da ku ƴan gudun hijira ƙarfi da yaji. Eh, kun zauna a gurin su, kun haifi ƴaƴa shekaru 40, 50, 60 kuna gurin su, suka zo suka fidda ku daga cikin gidajen ku lokaci guda, kuka rasa ina za ku je. Suka kama dukiyoyinku suka bubbunka musu wuta. Duk abin da ya suka muku haka saboda sunan ku musulmi ne. Wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum, suka ma taimakawa duk wanda zai kore ku daga cikin gidajenku, to za su taimaka masa.
Allah ce an tawallahum, kar ku yadda ku jubunce su, inji Allah. Wa man yatawallahum minkum, haka ne ku? Duk wanda ya jibince su, in kana neman azzalimi to wannan ne azzalimi, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine azzalimi. Duk wanda ya nemi ya wulaƙanta maka al'ummarka, to bai kamata ka taimaka masa ba. Bai kamata ba. Bai kamata ba. Allah ta'ala ya ambaci wancan a matsayin aduwul, falamma an arada an yabtasha billazi huwa aduwul lahuma. Dan ka gane Annabi Musa bayan mai wa'azi ne, bayan mai karantarwa ne, sannan kuma dan gwagwarmayan kwatawa jama'ansa yancin su. Za mu zo wasu ayoyi a gaba. Babu amfani ko ina mutum zai je ya zama ya samu wani matsayin da al'ummarsa za su sha wahala a inda zai iya kwato yancinsu, amma ya zauna kawai shi kaɗai ya riƙa shan jami'a, su kuma jama'ansu ana yanka su. Saboda haka adalci a ko ina ana bukatansa. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a hadisin al-Imam Muslim rahmatullahi alaihi yake cewa, hadisi na 827 yake cewa al-muqsituna inda Allah ta'ala yawmal qiyamati ala manabira min nurin ala yaminil arshi, sune alladhina ya'diluna fi hukumihim wa ahlihim wa ma wallaw. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa al-muqsituna, masu adalci, inda Allah ta'ala, a gurin Allah, yawmal qiyamati, tashin alkiyama, ala manabir min nurin, suna kan wasu tuddai, wasu tudu, manya-manyan tudu na haske. Ya salam, ran tashin alkiyama a filin hisabi akwai wasu tuddai na haske, tudu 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 na haske, wasu mumbari na haske, ala yamin al'arshi, a gefen al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba kowa zai samu daman zama a gurin ba sai masu adalci, wanda concept ɗinsu na rayuwa, rule of law ɗinsu na rayuwa sun gina shi akan adalci. Irin su ne gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shugaban adalai kenan, shugaban adalai kenan. Duk wanda yake son zama akan wannan to ya zama adalin mutum. To shi adalin mutum ko ya yadda a yi hukunci akan kansa in shi ne ba daidai ba, ya yadda a yi hukunci akan babansa in babansa yi ba daidai ba, ya yadda a yi hukunci akan babansa in ta yi ba daidai ba, ya yadda a yi hukunci akan wansa ko kaninsa ko kawunsa ko waye ya yi ba daidai ba, a hukunta shi kawai. Wannan shine abin da Suratul Nisa ta ba da bayan najin akan sumuni ne. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina ya amanu kunu qawwamina.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, kunu qawwamina bil qisti, ku zama masu tsaye da adalci, shuhada lillahi, masu yin shaida saboda Allah. Wannan adalcin walau ala anfusikum, ko da ko ne kuka yi ba daidai ba, ku ce kun yi ba daidai ba. Kawai alaman girman kai da faɗin rai da cewa in dai ba wani ikon Allah mutum sai ya durmiya cikin wuta, shine yayi ba daidai ba, ya gani ana hukunta wani akan laifin da wancan ba shi yayi ba, kai kai laifin amma kai gum kana ka bari ana hukunta shi akan wannan, lalle in kai wasa sai ka tafi wuta. Sayyidina Abubakar Siddiq Allah ya kara masa da wani lokaci sun dan samu yar cece kuce tsakaninsa da Sayyidina Umar. A wannan lamarin Sayyidina Abubakar Siddiq Allah ya kara masa yadda shine yake da kuskure, Sayyidina Umar shi ke kan daidai. Sayyidina Umar sai ya hau dokin zuciya ce shi ba zai yafe ba, ya ba shi haƙuri ina ya kau da kai. Wani lokaci ai ana samun wannan ko ba ka ba. Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu dattijan arziki, hankalin sai tashi, ya rasa yadda zai shawo kan Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sai kama hanya zuwa gurin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yana zuwa daga can nesa yadda yake tafiya Zaninsa sai neman kuncewa ma yake getin da ya daura saboda sauri. Yana isa ya samu manzon Allah sallallahu ta'ala sallam ya gaya masa, kaji kaji ya manzon Allah, ga abin da ya faru. Daga can manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa wannan abokin naku wani ya taba shi. Yana zuwa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga jin wannan magana ce ya gafirullahu laka ya Ababakar, ko ya yafe ko bai yafe ba, Allah ya gafarta maka. Malam Ibn Kasir rahmatullahi alaihi shine kadai mutumin da in ya ci hakkinka ko ka yafe ko kada ya ka yafe, Allah ya yafe. Abubakar Siddiq in ya taba ka ya nemi ka yafe, ka ce baka yafe ba, wannan ya rage naka, Allah ya yafe. Ce ya gafirullahu laka ya Abubakar, Allah ya yafe maka ya Abubakar, Allah ya gafarta maka ya Abubakar, ba komai, Allah ya yafe maka. Kaga da yake adali ne, da ya zo sai ya faɗi asalin maganar, da ya ce da ya jingina laifi ga Sayyidina Umar ba. Kai wannan me zai hana Allah ya gafarta musu? Can kuma sai natsuwa ta zo wa Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. Sai gashi ne ya taso ya kamo hanya, ya san babu inda Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu zai tsaya sai gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai gashi nan ya taho, yana zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya haushi da faɗa. Yace kun ƙaryata ni, na zo da wa'azi da nasiha da faɗakarwa, duk kuka ce ƙarya nake, Abubakar ce gaskiya nake, kuka hana ni kuɗin ku ya bani, shin za ku bar min abokina kuwa ya sarara? Sayyidina Umar dama in hankalin sai tashi lokaci guda kawai sai gashi ya faɗa kan gwiwansa, sai gashi ne ya faɗa kan gwiwansa. Sayyidina Abubakar sai tausaya masa, ya zo sha gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, ni na masa ba daidai ba ya manzon Allah, ni za a yi wa faɗa ba shi ba ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai Allah ka ba mu ikon koyi da wayannan mutane, ka ba mu ikon koyi da wayannan. Sannan sai manzon Allah ya shiru sallallahu. Wannan shine walau ala anfusikum, ko kai ba daidai ba ka ce na yi ba daidai ba, ai haƙuri, adalci. Awul walidaini, ko iyaye da suka yi ba daidai ba a ce su yi haƙuri. A gida aka tada magana tsakanin babarka da wacce ba babarka ba, wacce ba ɗakin ku ɗaya ba, eh baban wancan ɗakin, ka fahimci babarka ce ta yi kuskure, ka zauna ka ce mata babar ki haƙuri, ina ganin abin nan ke kike da kuskure, sai ka gaya mata. In kai baka gaya mata ba a matsayinka na ɗanta, kana jiran wani ne ya zo daga waje gaya mata? Kana jiran jama'a zauna bakin kwalta ne a gindin benci, a gindin bishiya su ce babarka ba ta da kirki? Ka zauna da kai da ita, ce ki haƙuri umma, amma wannan abin kar a daga murya a kansa, saboda ina ganin akwai tangarda a ciki, akwai matsala a ciki. Duk faɗan da za ta maka da zagin da za ta maka, ko biyu a cikin ɗaki ku yi ta kusa da ita. Awul walidaini wal aqrabina, ko dangi yayyu da kanne. In yakun ganiyan aw faqiran, Allah ta'ala ce wanda kake neman zaka goya masa baya akan ƙarya din, idan mai dukiya ne, aw faqiran, wanda kake neman ka yi watsi da shi wajen saboda shi talaka ne, kake neman ka juya masa baya, to ba su ya kamata kalla ba, ba arzikin wancan ko talaucin wannan ba. Fallahu aula bihima, Allah shi ya fi cancanta mutum ya kalla, ɓangaren Allah ya kamata mutum ya kalla. Wala tattabi'ul hawa an ta'dilu, kar ku yadda ku san zuciya ya hana ku yin adalci. Wa in talu, in kuka kada baki daga inda ya kamata ku yi adalci, kuka mai da bakin ku wani gu, aw tu'ridu, ko kuka juya baya kuka iya dama ku fidda wanda za a zalunta daga cikin matsala. Kai ake nema ka yi magana ya fita daga cikin matsalar, sai ka ƙi ka juya baya saboda wani abu. To ka sani fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, Allah bai cikakken sani ne game da abin da kuke aikatawa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka dubi yadda Annabi Musa yake, dan fadan sarki ne sosai, kuma wannan shi wancan abokin adawan nasu na kusa da sarki ne, kabilan sarkin ne, kabilan Fir'auna ne. Yau idan Annabi Musa ya kori wancan, ya goya wannan kabilan Fir'aunan baya, labari zai kai ga Fir'auna, zai da Fir'auna zafi. Amma sai ga bai kamata yi haka ba, dan kabilansu shi ke da gaskiya, kuma duk da haka a ce ya juya masa baya saboda neman gindin zama gurin sarki, bai kamata.
Kamata a yi haka ba, bai kamata a yi haka ba. Kamar yadda wasu mutane suka juya mana baya a yayin da wata ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kafin duk wani wanda ba musulmi ba cikin ƙasar nan ya fito ya fara condemnation na abin, musulmi ne suka fara wannan magana. Kuma har zuwa yanzu babu wani wanda yake mai ji, mai faɗa a ji a cikin wayanda ba musulmi ba da ya fito ya goya musulmi baya. Za ka samu wasu pastors ɗaya, biyu ko biyu wanda suka ce babu shakka an yi wa musulmi ba daidai ba, ba masu faɗa a ji ba ne. Amma mu masu faɗa a ji a cikin namu su suka fara wannan surutan. To gwamnati gara su kwaye mana zani a kasuwa. Ga Annabi Musa na faman zai naushi wani ɗan fadan Fir'auna akan wani abu, amma mu akan annabi wasu sun ɗauki matakin da ya dace su ɗauka saboda bakin mutane ya gane akwai waɗanda sun wuce a zage su. Allah ka kare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a gurare daban-daban mu'minai yan uwan juna ne. Cikin suratul Hujurat Allah ce innamal mu'minuna ikhwatun.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بينهما.
Fa aslihu baina akhawaykum.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Wannan muminin da ka ƙi taimaka masa, kana da iko ka sa hannu a ofis a taimaka masa. An zalunce shi, an ɗaure shi, an rufe shi kirif. Yanzu mutum ne fa ya zo wata musulunta a hannunsa, ya musuluntar da ita, ya aure ta, me laifinsa? Babu, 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 of course babu. Kuma abin da ya daidai ne a musulunci, abin da ya daidai ne. Ba zina yayi da ita ba, ba a hanyar fasikanci suka haɗu ba, musuluncin ta ce take so, kuma ta musulunta, kuma ya aure ta, kuma ya kawo ta Kano, kuma suka zauna a Kano, danginta suka taho. Amma gwamnatin jihar Kano a wancan lokacin da sarkin Kano na wannan lokacin suka mai da ita hannun iyayen nata, kuma suka ɗauke shi suka miƙa shi hannun wa'annan, aka ɗauke shi aka kai shi Anambra aka masa hukunci. Tun wancan lokacin yake tsare. To in sun yi wani don su ci gaba da shugabanci, shi dai wancan gwamnan ya riga da ya sauka tun wancan lokacin. Yanzu baya gwamnan Kano. Yana kuma ji yana gani, ya nemi a goya wa yaransa baya ya zama gwamna a Kano, ya gagara. Yana da ƙarfin da zai yi wannan, amma babu ruwan Allah ya tatile shi. Sarkin yana ji yana gani, aka saukar da shi daga sarauta, aka tuɓe shi daga sarauta. Suna nan sun ƙi, sun ƙi, ba sun kasa ba, sun ƙi su karɓo wannan yaron, yana can hannun anna. Ina yan wantakan musulunci yake? Suna ina? Allah ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Hadisin al-Imam Muslim rahmatullahi alaihi, hadisin na 2699, an ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Bawa Allah ta'ala ya taimaka wa bawa matukan bawa zai taimaka wa dan uwansa. Allah zai taimaki bawa matukan bawa zai taimaki dan uwansa. Ya salam. Wannan abin da ya faru ga Annabi Musa ashe mataki ne na haurawa gaba. Sun yi wa'annan abu su uku, to yanzu matsala za ta faru kenan da zai bar gari, zai haura mataki na gaba na cikakken manzo cikin manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu wanda zai taimaki wani face sai Allah ya taimake shi, sai Allah ya ɗaga shi daga matakin ƙasa zuwa matakin sama.
Duk inda kake, in dai kana son agaji na Allah da taimako na Allah, ka sa mutane a gaba wanda suke ƙasa da kai da taimako. Bi iznillahi ta'ala Allah zai daga ka, Allah zai taimake ka, Allah ba zai bari ka lalace ba. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Babu ko wanda yake neman a taimaka masa kamar mutumin da aka sashi a gaba za a zalunce shi, bayi da kowa, bai da gata, kawai sai ga wani gata, wani gatan ya iso masa ta inda baya tsammani. Ka tsaya a damansa sai ya fara samun ƙarfin gwiwa, ya fara samun ƙarfin zuciya. Mutunci fa na wani musulmi, annabi ya ce in ka kare masa, baya nan ka kare masa, kai ma Allah zai mayar da fuskanka daga wutan jahannama. Ba za ka jahannama ba za ta ga fuskarka ba. Yace man radda an irdi akhihi radda Allahu an wajhihi nar jahannam. Duk wanda ya kare mutuncin dan uwansa, to shi ma Allah zai kare fuskarsa daga wutan jahannama ran tashin alkiyama. Ba maganan gangan jikinsa kaɗai ba, a ba ma ya nan mutuncinsa ka kare, Allah zai kare ka daga wuta. To bayan wannan, a wannan ayar da muka karanta a yanzu, malamai suka ce da ya ce falamma an arada an yabtasha billadhi huwa aduwwul lahuma, sai fallasa ta zo cewa shi ya kisa a jiya. Qala ya Musa aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams. Malamai suka ce tangadda Annabi Musa ya samu a wata magana ta jiya ko ta shekaran jiya da makaranta. Mun gane maganar alkawari da yawa Allah ta'ala, sai aka mantar da shi bai ce insha Allah ba. Ya kuri Allah gafarta malam, lokacin da yake cewa qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Jazakumullahu khairan. Kafin isa kan wannan, me yasa yayi alƙawari kuma ya dawo ya karya alƙawarinsa? Ya ce ba zai sake ba, kuma yanzu ya zo sake, haka ne ko ba ka ba? To me yasa yayi wannan? Sai suka ce a shi abin da ya ce lan akuna zahiran lil mujrimi, me laifi ne ba zan taimaka masa ba, amma wannan ya ta bayyana masa cewa wannan din da zai taimaka masa ba mai laifi ba ne. Kuma ko da ya alkawari a baya, to yanzu ana buƙatan ya warware alkawarin. Kuma ko da rantsuwa ya yi, ana buƙatan yanzu a warware rantsuwan. Ko mun gane maganar? In ka rantse akan wani abu, a cikin suratul Baqara Allah ya ce wala taj'alullaha urdatan li aymanikum.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
Allah ya ce wala taj'alullaha urdatan li aymanikum, kar ku sanya Allah ya zama garkuwa na rantsuwanku. Wai kun rantse da Allah akan wani abun da akan wata matsala, to daga baya kuma sai kuka gane ya kamata abin da kuka ce ba za ku yi nan ba, to yanzu ba ma ya kamata ba, wataƙila ya wajaba ne ku yi. Sai aka zo aka ce bismillah, sai ka ce ka rantse. Allah ce kar ai haka. Kar ku sanya Allah ya zama garkuwa na rantsuwoyinku, ku riƙa cewa kun rantse da Allah bayan ga aikin alkhairi nan. An tabarru a lokacin da ake bukatan ku yi abin alkhairi, ku ce ba za ku yi ba dan kun rantse. Ai wani tun da ya bata mun rai ban sake taimaka masa, sai kuma ga yanayi ya zo naka taimaka masa, sai ka ce ka rantse. Allah ce kar ai haka, je ka taimaka masa. Watattaku, wani aiki na takawa ne wanda in an yi, Allah ya ce wannan abun in aka yi shi za a samu takawa, sai kuma ka ce ka rantse da Allah ba za ka yi ba. Allah ce ba haka ba ne, ka karya rantsuwan ka je ka yi. Wa tuslihu bainan nasi, tsakanin wane da wane kayi sulhu tsakanin su yayi so 50. An zauna a masallacin kwamitin masallaci da kai bai warware ba, an zauna a kwamitin anguwa ba a warware ba, an zauna ina ne duk ba a warware ba, sai kuma ka sake dawowa ka ce to duk da haka za a sake zama. Shi ai wancan tun da aka yi wancan zaman na ce na rantse ba zan sake ba. Wanda ce ka yi haƙuri, ai ɗan kwanaki 5 ma da aka samu ba sake samun rikici tsakaninsu ba, don kai ka sa baki cikin maganar. Amma wani kan da ya sa baki cikin maganar ai awa 24 ne ta yi expire.
To karka ce ka ai na rantse. Allah ya ce ka ajiye maganar rantsuwanka, aje a warware matsalar, inji Allah tabaraka wa ta'ala. An tabarru wa tattaku wa tuslihu bainan nasi wallahu sami'un alim. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, hadisin da al-Imam Muslim rahmatullahi alaihi bi hadisi na 1650 daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa man halafa ala yaminin fara'a ghayraha khairan minha falyukaffir an yaminihi walyaf'al alladhi huwa khair. Duk mutumin da ya rantsuwa akan wani abu yana ganin yana ba zai yi ba, ya rantse akan cewa ba zai yi ba, ko ya rantse akan cewa zai yi, daga baya sai abu ya bayyana masa yin abun nan shi yafi alkhairi, ko kuma rashin yin abun nan shi yafi alkhairi. Umarnin da Annabi yake bashi yanzu sallallahu ta'ala ba wai zabi ba, falyukaffir an yaminihi, yayi kafaran rantsuwansa, wal yaf'al alladhi huwa khair, yayi abun da shine alkhair. In ka ce ba zan sake magana da shi ba, sai kuma ya zo ya saduda, ko kuma kai ne in ka masa magana kawai zai ji sai ai wallahi ba zan sake ba, sai aka ce ka masa magana dan Allah, ba magana ba zan sake ba, sai kai ka fara rantsuwanka ka masa magana. Saboda ko da Annabi Musa ya yi rantsuwa ne akan cewa ba zai sake ba, ba zai sake shiga rigima ba, tun daga abun da rigimar ta haifar masa, to yanzu kuma gashi ya zo an samu gun da dole sai ya shiga, dole ya karya wancan rantsuwar, dole ya karya wancan alkawarin da ya yi, a zo a warware wannan matsalar. To sai malamai suka ce gun da ya samu tangarɗa shine lokacin da ya yi magana, kamar yadda malam ya karanta mana ɗazun nan. Lokacin da ya yi magana a darasinmu guda biyu na baya ko guda uku na baya, da yake cewa rabbi inni zalamtu nafsi, bayan ya naushe wancan mutumin ya faɗi ya mutu, yake cewa ya Allah na zalunci kaina, faghfir li, ka gafarta mun, faghfara lahu, Allah ya gafarta masa, innahu huwal ghafurur rahim, lalle shi Allah mai gafara ne mai jin kai. Qala, yace rabbi ya Allah, bima an amta alayya, saboda ni'imar da kamun yayi Allah, falan akuna zahiran lil mujrimin, ba zan zama mai taki taimakon wani mai laifi ba. To sai suka ce bai ce insha Allah ba. Wannan rashin cewa insha Allah sai Allah ya sake dawo da shi cikin rigima. To in ya zan annabin Allah bai ce insha Allah ba, Allah ya bar shi ba sai da ya sake jawo shi. Kar mu dinga abubuwa kuma na tafiya da ka ba insha Allah a ciki, babu wannan, bai kamata ba. Duk in ka dubi kusan daga gwamnatin sama zuwa na ƙasa na ƙasan nan, abin da yana daga cikin abin da ya haifar musu da matsala. In muka hau za mu yi, za mu yi, za mu yi, za mu yi, ba insha Allah. To sai Allah ya ga dama ya tara maka matsiyata. Ka tura kuɗi su wawure, ina ci shi kenan, ko baka bane? Ka ba su bail out na su biya albashi, na su biya gratitude, su cinye kuma a daga cewa ba biya albashi ba. Abin da ya haifar da kasa hakan ba a ce insha Allah ba. Ana ganin tunda an gano matsalolin to za a yi maganin matsalolin. Tunanin yan boko kenan, muno insha Allah. Wani zai ce kuna yi wa Allah ƙarya ne kuna insha Allah. Ba haka bane. Ba haka bane, babu komai da zai yi sai insha Allah ya fi shiga. Allah fa ce wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin suratul Kafi, Allah ce masa wala taqulanna li shay'in.
Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah.
Haka ne.
Wadhkur rabbaka idha nasit. Wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqrab min hadha rashada.
Jazakumullahu khairan. Abinda Allah ya ce kenan, wala taqulanna li shay'in, karka yadda ka cewa wani abu inni fa'ilun zalika gadan, ni zan aikata wani abu gobe, illa an yasha Allah, sai ka ce insha Allah. Sai ka ce insha Allah. Kuma in abun ya tabbata yadda kake son ya tabbata, sai kuma ka ce masha Allah. Ba dabara ka bace, ba abun nan ba, dan abun da ya ce masa kenan shi ma Wani da ya yi noma, noman ta cika da kyau, ya dinga alfahari, ya dinga faɗin rai, ya dinga jici ya isa, ai ya zuba taki, ya yi waye waye waye, ya yi duk ya yi kaftu da kyau, ya ɗauki ma'aikata, ya shirya wa gonan, ya shirya waye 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 waye, duk ya gama wannan surutun. Dan uwansa ya ce walaula idh dakhalta rabbaka idh dakhalta jannataka qulta ma
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
Allah ya ƙara maka albarka. Sun shiga da abokinsa gonan, ya riƙa alfahari yana faɗin rai. Sai abokin ya ce walaula iz dakhalta jannataka, da ma ina ma da a ce da ka shiga gonarka, qulta ka ce ma sha Allahu, abin da Allah ya ga dama shi ya faru, la quwwata illa billah, babu ƙarfi sai a gurin Allah, da shi ya fi maka alkhairi. Ko manzon Allah abin da cikin sallallahu alaihi wasallam, in abin da kake so ya tabbata alkhairi ya zo maka, kafin komai ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. Ina tuna Alhaji Tukur Ahmad, Allah gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce makomansa. Da ya sai gidansa da GRA ya gaba dan gyare gyare da zai yi, ya gayyato mu da su Malam Abdullahi Abubakar Sadiq wanda aka fi sani da Malam Balantu. Yana zuwa Malam Abdullahi Abubakar Sadiq ya ce jikin wancan katangan nan na ciki ka rubuta masha Allahu la quwwata illa billah, dan saboda maganin baki ne. Kowa da ya zo abin da ya fara karanta kenan masha Allahu. In Allah da koda yana da kambun baka ba za a samu matsala ban Allah ya. Amma in baka ba, ka sai mota mai kyau ka bar ta kawai haka, wani ya zo ka ce tab wani mota yi, in ka haɗe mai kambun baka, to in ka dinga faci a motar sai hankalinka ya tashi, ka sa sabon taya, taya ta murɗe iri iri. Amma rubuta ma sha Allahu a jikin gilas ɗin motar ta baya, ka sake rubuta ta gaba, da mutum ya ga motan abin da ya fara gani masha Allahu la quwwata illa billah. Ga malam nan ka je Saudiya, mutum zai ɗauki babban jib ne sosai, jib fa sosai na a gani a faɗa, sai ya cika ta ko ina masha Allahu la quwwata illa billah, masha Allahu la quwwata. Da ka ga motar abin da ka fara gani masha Allahu ne, saboda kan ma da tsiya a bakin ka an samu rigakafi. To saboda haka ka gani bai ce insha Allahu ba, bai ce masha Allahu ba. Saboda haka wannan ya sanya dan uwan da ya masa maganganu bai ji ba, sai dan uwan ya ce to ina fatan tunda baka jin magana kuma dukiya ka samu ka sanya ka dagawa, ina roƙon Allah ya ƙwace dukiyanka dawo ƙasa ko zaka nutsu. Idan akwai wanda ya zama sai an ɗan tattaba su sannan suke ganewa. Akwai su da yawa, akwai su da yawa, akwai su da yawa. Alhaji Abubakar Rimi, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ce makomansa. Ya ce shi zamansa gidan fursuna ya masa amfani saboda a cikin ya sauke Qur'ani sau nawa. Shi amma da lokacin da ake harkar abin nan babu wannan harkar ai. Allah ya yafe shi. Saboda haka karkace Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam karkace zan aikata wani abu gobe illa an yasha Allah, sai ka ce insha Allah, sai ka ce sai in Allah ya ga dama. In kuma ka manta baka faɗa ba, amanta da kai baka faɗa ba, sai daga baya sai ka tuna ban faɗa ba. Allah ce wa zkur rabbaka idza nasita, ka ambaci Allah sunan ka, san ambaci mahallicin ka Allah ta'ala lokacin da in ka manta kana tunawa sai ka ce insha Allah. To in kai wannan, in Allah ya yarda, abin ba zai zo maka da bacin rai ba. Kar ka dinga abu baka cewa insha Allah, domin sakan ɗaya na gaba ɗin nan ba mai iko akan wannan sai Allah. Allah ba mai iko akan wannan. Mutumin ya zo ya yi ruku'i lafiyarsa kalau, amma bai dago daga ruku'in ba. Mala'ikan mutuwa ya bi shi cikin ruku'in ya ɗauke shi ya tafi. Wannan fa insha Allahun nan kowaye in bai faɗa ba zai iya samun tangarɗa. Ya salam. Hadisi ya tabbata Wanda al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi ya fada shi hadisi na 2819, al-Imam Muslim rahmatullahi alaihi ya fada shi hadisi na 1654.